Hafiz Abdallah, wannan shahararren mai waƙar begen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nesanta kansa da Sadiya Haruna.
Ga wani bai saba ba.
A zantawar mu da wata shaƙiƙiyar Malam Hafiz Abdallah ta wayar salula, wadda ta nemi da mu sakaye sunanta, ta bayyana cewa ita da kanta ta roƙi Malam Hafiz da ya taimaka ya baiwa Sadiya waƙar da ta hau, a tunaninta hakan zai sa ta shiryu. Amma kash, ashe wanda ya nisa baya jin kira.
Daidai sai rabba magana sai na
Sannan wannan baiwar Allah ta tabbatar mana da cewa waƙa ɗaya kacal suka baiwa Sadiyar, amma sai gashi ta yi waƙoƙi har guda uku. Ga da yadda hirarmu ta kasance ta wayar salula kamar haka.
Ni kanwar Malam Hafiz Abdallah ce, wanda Sadiya ta hau kasidan shi kwanan nan. To maganan gaskiya, ana ta kiran ɗan uwana akan maganganu akan kasidan da suka yi, da ta yi zan ce da tun da shi bai shiga ba. To a hakikanin gaskiya abin da ya faru, ni ina following Sadiya a Instagram da. Sai na ga post ɗinta bai yi mun ba, sai na yi unfollowing saboda ba na son ma ina gani raina na ɓaci.
Gaskiya.
Kwana biyu ka san sometimes in mutum ya shiga explore ɗin nan, yana ganin har wanda baya following.
Eh, gaskiya ne.
To kawai ina zuwa sai na ga ta yi ta irin haukan kasida haka tana miming kamar a cikin mota. Sai na ce kai, masha Allah. To sai kwana biyu dai haka ina ɗan duba post ɗinta, sai in ta ganin tana yawan miming wata kasida alfargamu. To sai ta ce tana son ta yi. Sai na yi mata DM da comment, sai na ce mata, "Sadiya, kina son ki yi kasidan ne?" Sai ta ce eh, tana so. Aiko tana ta neman number Malam Hafiz Abdallah. Sai na ce mata to alhamdulillah, har ga Allah na ji daɗi saboda mu duk wanda yake tare da manzon Allah muna son shi. Kowaye.
Gaskiya ne.
Sai na ce alhamdulillah, to Sadiya, bari in haɗa ki da shi. Ni a tunanina in ta fara ƙasidar manzon Allah za ta daina wannan rashin kunya da take. To unfortunately sai ya zo bata daina ba. Na haɗa ta da shi, na ba shi number, na ba ta number shi ma. Lokacin sun zo Kaduna suna yin wata kasida a nan gidana. Suna shooting video. Sai na ce kaji kaji wannan yar uwa Sadiya kaza kaza. Sai ce eh, ana ɗan mishi maganan ta dai, ana cewa tana yawan hawa kasida amma an ce ba ta yi. Sai na ce eh, ai in aka bata manzon Allah in ta shaƙi madarar irin dai haka dai muka yi wasa dai haka dai, na ce kila ta zo ta daina. Sai ya ce min to shikenan, tunda kin yi magana ba komi, zan bata. Dan ba ma ya ɗaukan waya gaskiya, bai ɗaukan irin namba haka da bai sani ba. Sai ya ce mishi dai za ta kira shi, sai ya ɗauka suka yi magana. Ta je ta same shi da Isa ya Isa, don wallahi ina jin banda mata je da Isa da ƙyar malam ya bata. To ya ji nauyin Isa da suka je tare, ta ce godfather ɗinta ne da sauransu. Ya ba ta izini, ya ce ta je ta yi kasida ƙwara ɗaya. Ƙwara ɗaya ya ce ta yi. To Sadiya sai muka ta yi kasida har guda uku. To ana ta kiran shi ana mishi maganganu ne a kai. Sai jiya shi baya nan ma yana Madina. Sai jiya sai yake ce min har an yi wani comedy ma, sai tura musu. Na ce to malam, ni dai ni na ja wannan abin tunda ni na introducing Sadiya to you. Da a ce ban yi introducing Sadiya to you ba da duk haka bata faru ba. To da Allah abin da nake so, kaga ni matan aure ne kuma uwa. Ko ba haka ba, ba na son in samu publicity na social media. Ba na so gaskiya. Because I don't know how it's going to affect me. So dan Allah abin da nake so, ina son a disclaiming dai, a cire dan uwana a cikin lamarin, because kaga malami ne. Kuma ya ɗauki kasida ya ba wannan yarinya. So ina son a cire dan uwana a ciki, ya zamana cewa kasidar ma kar a yi regarding ɗinta gaskiya. Kuma a daina ɗauka kamar Ɗan uwana suna tare da Sadiyan ne, don wallahi ni na haɗa su. Ko wata ina jin ɗaya ba a yi ba. Da haɗa sun da komi da komi.
Ok. Yanzu kamar yaya kike so abin ya kasance misali?
To ai kamar yanzu shawara nake nema daga wajenka, ya kake so a yi? Yanda dai za a daina rigadin ƙasidar, ya zama kamar cewa shi ɗan uwan nawa shi ya bata ƙasidar.
Ya zama ba shi ya bata ba kenan?
Eh to ai kaga guda ɗaya ya bata ta yi, kuma abin da ya sa kamar a cikin shauƙi ne na soyayyar manzon Allah da ta zo, kuma mun yi tunanin zai zama hanyar shiryuwanta, sai gashi kuma al'amura suka zo yanzu har Sadiya tana prison da sauransu. Maganganu dai ba su da daɗi da take yi gaskiya, kaga ba za mu so mu yi mu'amala da ita ba tsakani da Allah.
Gaskiya ne. To shine abin da yanzu nake so na gane. Kina so ne a bayyana cewa completely ba izini ta yi amfani da waƙan, ko kuma a'a ta yi amfani da waƙa, an bata guda ɗayan ne ta je ta yi amfani da guda uku, sannan kuma ga manufar da ta saka aka bata? Saboda
An bata dai guda ɗaya kuma ga manufar da ta sa aka bata. Sai kuma ta je ta guda uku, sannan mu ba cewa muka yi mata sai da ƙasida ba, dan da muka yi magana da ita ya ce wai saidawa za ta.